Sunana Ordinary Ahmad Isa, wanda aka fi sani da Ordinary President. Yau na bugo ne da safiyar nan domin in ainihin a taya maƙiyanmu baƙin cikin kasancewan abin da suke nufi ba hakan ba ne, sai dai in lokacin da Allah ya ce lokaci ya yi, kuma wannan yana iya faruwa yanzu, yana iya faruwa an jima. Shi Allah da ya ara min rayuwan, da ya bani ikon wannan abin da muke yi, yake share wa marasa galihu, marasa gata, marasa iyaye, marasa maza, marasa mata, wanda ba su da komai, ba su da kuɗi, ba su da kowa sai Allah. Shi Allah ya fi mu sanin dalilin da ya sa bai anshi rayuwa na ba tukunna. Dangane da maganar da ta bazu a gari na maganan wasu sun ce ina nan a kulle, wasu sun ce na mutu. To yau 30 ga watan Afrilu 2025, ni ke magana, ba AI ba ne, ba surkulle ba ne, a'a, babu yaudara. To ku da kuke murna, saurin me kuke yi? Mutuwa ko yanzu ko an jima ko gobe. Kuma ni ku da kuke murna, yau in na faɗi na mutu, wallahi alhamdulillah, ni na gode Allah. Ina son in shaida muku ba na kulle a yanzu, amma maganan kamu, kun san in dai zan ci gaba da faɗin gaskiya, kamu ko yanzu ne ko an jima ko gobe. Kuma ba na shakkan kamu, ba na shakkan ɗauri, ba na shakkan ma a ce an kashe ni. Rayuwata ba ta hannun kowa face mahalicci na, wanda ya busa min numfashi, ya bani rayuwa, kuma yana iya ɗauka a ko da wani lokaci. Ai ya daɗe da suke son su kashe ni, Allah bai ba su iko ba ne. Masoyana, don Allah a kwantar da hankali, don Allah a kwantar da hankali. Ina nan, ina raye, ina raye, kuma ba a kulle nake ba. Ina son in tabbatar da in nuna muku na ji daɗin ƙaunar da aka nuna min. Na ji daɗin ƙaunar da aka nuna min, aka nuna mana. Allah ya saka da alkhairi.